Bismillahir Rahmanir Rahim. Dangane da bidiyon da muka yi shekaran jiya da ya shafi boyayyen manufar tafiyar da shugaban ƙasar Amurka ya China, da kuma bayanin da muka yi na techno globalism da technofascism a matsayin sabbin fahimtoci na siyasa a yamma, musamman ƙasar Amurka, da suke ƙoƙarin su maye gurbin tsoffin fahimtocinsu na siyasa, wadda kuma suke fata, suke burin su shimfiɗa wata sabuwar oda ta duniya ƙarƙashin ɗaya daga cikin waɗannan ko kuma ƙarƙashin su biyu, ta yadda za a raba hankalin al'ummun duniya ya zamo ana ta jayayya a kansu. Shine muka ga yiwuwar ƙara haska bayani domin mutane su ƙara fahimta. Abu na farko da za mu ƙara faɗa shine wannan tafiya ta ƙoƙarin mayar da duniya ƙarƙashin wasu ƙuɗubai, ba mayar da duniya ƙarƙashin ƙasashe da aka gina ƙarƙashin wasu fahimtoci ba kamar yadda aka shekara 70, da ɗaɗɗan tunani ne. Tun bayan yaƙin, tun ma kafin yaƙin duniya na biyu, ana fara yaƙin duniya na biyu tun 1942, akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin cewa bayan wannan rikicin ga yadda ya kamata duniya ta kasance. To sai zamo an rinjaye su, wani abu na daban ya zamo shi ya shimfiɗu. To mafarkin bai kau ba. Za mu iya cewa bayan kokowar da aka yi tsakanin kwaminisanci da jarikanci har aka shiga yaƙin cacar baka, wanda za mu iya cewa ƙarshen 1970s da kuma 1980s, duka duniya ta shiga cikin wani marhala da ake cewa yaƙin cacar baki ga waɗanda suka sani, da kuma lokacin rushewar tarayyar Soviet. Rushewar tarayyar Soviet ita ce marhala ta ƙarshe ta kawwana tafiyar duniya wadda aka shata ta ƙarƙashin ideologies, wato ƙarƙashin nazariyoyi, ko a ce kwaminisanci, ko a ce fashiyanci, ko a ce jarikanci, ko a ce 'yan ƙasanci, wato nationalism, ko a ce almananci, wato secularism, ko a ce demokuraɗiyya, ko kuma abin da ya shafi mulkin mulukiya. Sai ya zama rushewar tarayyar Soviet ya janyo duniya ta faɗa ƙarƙashin duniya mai ƙudubi guda, wato unipolar system. Shigar duniya unipolar system, sai zamo yanzu babu abun da ake yayi illa abun da duniyar yamma, wato Turai ta yamma da Amurka kenan, suka yadda da shi a matsayin shi ne hanya. Daga wannan lokacin ne, wato daga 1990s zuwa 2000 zuwa 2010, sai ya zama liberalanci, wato tafiyar liberalanci ta samu gagarumar karbuwa a cikin ƙasashen duniya da ma Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya zama batun haƙƙoƙin bil'adama, batun feminisanci, wato feminism, da abin da ya shafi batun free market, wato hurriyatul aswaq, a sakan makasuwa mara, da magana demokuraɗiyya, inda aka dinga tirsasa ƙasashe dole sai sun shiga demokuraɗiyya. Aka mai da duniya ƙarƙashin tafiya ɗaya, har ya zamo ci gaban da ake samu na kimiyya da fasaha yana tafiya ne ƙarƙashin ethics na yammatanci. Sai zamo yanzu a tafiya ta duniya yana ma mutane wahalar bambance tsakanin menene modernity, hadasa, wato menene sabon zamani da cigaba da sabon zamani ya kawo, menene kuma western culture, wato menene at-tagarib, menene alhadasa. Ya zama yana ma mutane wahala fahimta, saboda ita hadasar, wato modern era din, sai zama rigar da take tafiya da ita take shiga cikin mutane, sai zama ta sanya riga ce ta yamma. Sai zamo duk wanda ya rungumi hadasa, wato duk wanda ya rungumi ci gaban da zamani ya kawo, kuma sai kaga ya kwashi al'adun yamma ya yi kawa da su. Da haka ƙasashe suka yi kawa da su, da haka al'ummu suka yi kawa da su, da haka ɗaiɗaiku suka yi kawa da su. Lamarin ya taɓa gefen ilimi, ya taɓa gefen al'adu, ya taɓa gefen kasuwa, ya taɓa gefen siyasa, ya taɓa gefen tsaro, ya taɓa gefen hatta yare, ya taɓa gefen duk wani abun da ya shafi hatta gine-gine da sauransu, duk ya taɓa.
Duk inda ci gaba ya zo na kimiyya ko da fasaha, sai ga wanda ya rungumi ci gaban yana jin bai da makawa, bai da mafita illa ya rungumi kuma westernization, har da gefen addini. Yanzu misali, babban mushkilar da Kiristancin Afirka da Latin da ma sauran yankuna irin Asiya yake fama da ita, akwai bambance tsakanin menene Christianity, musamman Afirka, menene westernization, menene addinin Nasara, menene a tagarib, saboda a cakuɗe suka zo musu. Hatta addinan da ba daga yamma suka zo ma Afirka ba, irin Musulunci, sai zama shi ma yammatanci ya shige shi a hannun waɗanda suke ganin cewa sun waye. Wato sai ya zamo ƙasa ci gabanta yana da alaƙa da rungumar wasu al'adun da suke ideologies ne daga waje. Amma tun sadda aka yi 9/11, sai zamo an sa ɗan ba ta farko, an yi shuka farko da zai canja ƙwaƙwalwa da matafiyar duniya. A da yaƙoƙin da aka yi na ɗaya da na biyu, musamman yaƙin duniya na biyu da yaƙoƙin da aka yi bayan shi, ana yin yaƙoƙi ne ƙarƙashin ƙoƙarin danƙara ma nation states, wato ƙasashen da aka yanka ƙarƙashin 'yan ƙasanci kenan, ana son a danƙara musu wasu ideas, wasu nazariyoyi. Wato an gana ma a kai ma ƙasa faɗa da sunan tana tauye haƙƙin bil'adama. A da kenan, kafin a yi 9/11, an gana ma a kai ma ƙasa faɗa da sunan bata rungumi dimokuraɗiyya ba. An ga dama a kai ma ƙasa faɗa da sunan za a wayar da su, za a cire musu jahilci, za a sa musu ilimi, amma ilimin da ke da riga ta yamma. An ga dama a kai ma ƙasa faɗa da sunan satan ma'adanai. Sai zama waɗancan abubuwan su ne motocin farko, wato su ne niyya ta farko da ke motsa ƙarfafan ƙasashe na yamma wajen mamaye sauran ƙasashe. To daga 9/11 ne suka yi sabuwar shuka, inda ya zamo aka fara kai ma ƙasashe faɗa da naz'a ta addini, da naz'a ta saƙafa da madaniya, wato ƙoƙarin shimfiɗa saƙafa ko madaniya, wato wadda take tattare da tarihi, tunani, al'adu na wasu mutane. Amma inda abun ya fi bayyana ƙarara shine bayan shekara 10 da yin 9/11, inda rikicin Ukraine ya yi ƙamari, musamman bayan 2014, bayan ma 2014 da Russia ta kama Crimea. Kama Crimea da Russia ta yi shine motsi na farko da wata nation state bayan rushewar Soviet kenan, da wata nation state ta fara yi domin ganin cewa yanzu za ta kai ma wata ƙasa faɗa ne da ƙoƙarin ganin cewa an faɗaɗa saƙafa, civilization, an faɗaɗa civilization, an wanda ƙarƙashin shi, bayan an faɗaɗa saƙafa, ƙarƙashin shi ana son a riƙe tarihi, a riƙe ƙiyam, a riƙe addini, a riƙe identity, wato huwiya ta wata al'ummar da take ganin cewa ya kamata duk inda jinsin ta yake to su haɗe su yi rayuwa a dunƙule a wuri ɗaya. Shine dalilin da yasa Rasha take son ta kama gabashin Ukraine, kamar yanzu yaƙe-yaƙe da ake yi waɗanda suka dawo suka yi kamari daga 2011. Dan ba ta biyu ta wannan natsa batun kama ƙasashe domin shimfiɗa saƙafa ta bayyana ne bayan Dufanul Aƙsa, inda maganganun da suka dinga fitowa a hannun jagororin Isra'ila ƙarara ya zamo tana da naz'a ta huwiya, identity na wata al'umma mai wata saƙafa ta daban, mai wani addini na daban, mai wani tarihi na daban, mai wani ƙiyam, wato na gefen al'adu da halayya na daban, da take son ta faɗaɗa nufuzinta da ikonta, ta wuce bodoji na nations, ta kawwana wani abu na daban, ta canja taswira saɓani yadda aka shata taswirori a yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu. Sai ya zamo yanzu maganganun da kuma ake ji tun hatta zamanin Biden, musamman bayan zuwan Trump, dangane da abin da ya shafi yaƙi domin addini, yaƙi domin saƙafa, sai zamo ya ƙara bayyana. Wato ta ƙarƙashin wannan za mu iya cewa yammatawa sun fahimci, kamar yadda wani babban malami ya yi hasashe Tun za mu iya cewa ma tun kafin a yi yaƙin duniya na biyu ya yi hasashe, ya rubuta littafi cewa clash ɗin civilizations yana nan zuwa. A lokacin an ta mai dariya, ana mocking ɗin shi. Clash ɗin civilization shi zai kawwana yaƙe-yaƙen da za a yi a ƙarshen zamani bayan an gama yaƙin duniya na biyu. Abin da ya rubuta kenan, kuma ga yanan. Wato sai zama yanzu ƙasashe za su fara yaƙe-yaƙe ne, ko kuma ce sun fara yaƙe-yaƙe ne, yaƙe-yaƙen da suke muƙaddima na shiga yaƙin duniya na uku, wajen ganin cewa ƙoƙarin sun cure, sun dunkule ɗaya a ƙarƙashin wata fahimta da ba ta ideologies ba yadda aka saba, irin a ce nationalism, kamar a ce democracy, kamar a ce liberalism. Yanzu ba shi ba ake magana. Yanzu ana magana addini, ƙabila, yare, al'adu, sai ya zama su ne za su kawwana ƙasashe. Wato idan waɗannan faɗace-faɗacen suka kunnu, ana hasashe mai ƙarfi cewa duniya za ta faɗa ƙarƙashin multipolar system ne, kamar yadda Shahid Sayyid Ali Khamenei a sadda Iran ta cika, juyin juyin halin Iran ya cika shekara 40 cur, shekara 3 da suka wuce, ya yi wata huɗuba inda ya ce yanzu duniya tana gab da shiga multipolar system. To bai kamata kuma a bar hadarar musulunci, a bar jamhuriyar musulunci ta Iran da sauran ƙasashen musulunci, bai kamata su zauna baya ba, ba tare da su za a yi ba. In a da an kafa ƙasashe ne a matsayin nation state, yanzu za a kafa ƙasashe ne a matsayin hadarori. To akwai civilization ɗin da ake hasashen su ne za su kawwanu bayan an gama yaƙin duniya na uku. Shine ana hasashen a samu civilization mai ƙarfi a yankin China, wato Chinese civilization ƙarƙashin irshadin Confuciananci da kuma Lao, wanda tsohon malami ne, kuma mu ce philosopher, ko ma mu ce mai addini nasu, da kuma civilization ɗin Japan, idan Japan ta iya ɓallewa kenan daga China, ta iya fita. Sannan ana tunanin za a samu civilization ɗin India, wato Indian subcontinent, za su haɗe wuri ɗaya kenan. Ana tunanin za a samu civilization ɗin Orthodox, wanda jagorancin shi zai zama hannun Russia kenan, tun daga Russia har abin da ya zo Turai ta gabas, har ya dangana da ƙasashen Ƙauƙazu, Caucasus, inda yanzu Georgia, har zuwa Armenia, har ma zuwa Turkiya. Ana tunanin akwai barazanar za ta ɓace nan gaba kaɗan, zai yiwu. Sannan ana tunanin za a samu sakafar Turai ta yamma, sannan za a samu sakafar Latin, za a samu sakafar Afirka gabaki ɗayanta, sannan za a samu sakafar musulunci. Wasu na cewa ma zai yi Balkan, ƙasashen Balkan, ƙasashen Turai waɗanda suke da maƙwabtaka ta kusa da Asiya ƙarama da kuma Turai ta gabas, ƙasashen da suka yi zama a ƙarƙashin tsohuwar daular Czechoslovakia, ana tunanin za su iya haɗewa su kawana sakafarsu. To Yammatawa da suka fahimci cewa yanzu clash ne za a dinga yi na civilizations, sai suke son idan clash ɗin ya faru, to sakafar su ya zama ita ce ƙaƙƙarfar sakafa ƙarƙashin tafiyar technofascism. Idan kuma wannan bai yiwu ba, to mafarkinsu na ɗinke duniya ƙarƙashin gwamnati ɗaya ta hanyar amfani da sabon liberalanci ƙarƙashin tafiyar ma ba'adal hadasa, wato postmodernity, to ya zama dai nasu ne. To shi yasa yanzu bayan zuwan Trump sai ya zama tafiyar technofascism ta yi ƙarfi, wadda take ƙoƙarin ta gama ƙarfafa kanta a yamma. In ta gama ƙarfi a yamma, fasahar da ke hannunsu ta ci gaban kimiyya da fasaha, su taskace kayansu, su hana ma kowa, sai ya zamo sai wanda ya yadda zai ɗasa da su a matsayin su na ƙarfar sakafa, shi kuma ya yi musu biyayya, ko da yana a matsayin shi na sakafa amma ƙarama. Wannan ne dalilin da yasa suka sanya ma China takunkumi kala daban-daban daban domin kar su mallaki fasahar chips na GPU wanda manyan kwamfutoci ke amfani da shi, wanda kamfanin Nvidia na Amurka ke kerawa. Wannan ne dalilin da ya sa suke ganin cewa bai kamata a bari ƙasashen musulmi su gama girgijewa ba. Idan suka gama girgijewa, za su kawwana sakafa ƙaƙƙarfa a tsakiyar sauran sakafofin da za a kawwana, domin ƙasashen musulunci suke tsakiyar duniya. Da za a ce yanzu musulmai su gama saita sahunsu, saɓanin da suke da shi, su san wane saɓani ne ya shafi individual a matsayin shi na musulmi kawai, wasu matsaloli tsakanin shi, alaƙa shi tsakanin shi da Allah, da alaƙa shi tsakanin shi da mutum ɗan uwan shi, da kuma alaƙa shi tsakanin shi da al'umman musulmi, Ta yadda za a kawwana wata sakafa da ta dogara da irshadin Alƙur'ani, irshadi na gama gari wanda zai shafi kowane musulmi. Idan musulmai suka gama daidaita sahunsu, to za su dawo da glory ɗinsu na musulunci wanda ya tafi fiye da shekaru 500 zai dawo. Idan ya dawo, geografiyar da suke zai lizimta ma sauran sakafofi na China ne, na India ne, na Japan ne, na Orthodox ne da zai kula a Russia, na yamma ne, na Afirka ne, na Latin ne wanda zai yi ƙarfi a markazin Amurka, zai tirsasa musu ba su da mafita, dole sai sun yi hudda da ƙasashen musulmai. To su kuma wannan abun shine ba su son ya faru, shi yasa ake son Isra'ila ta mamaye ƙasashen musulunci, ta anshe wannan yankin. Idan ma sakafa ce za a kawwana ta, to a kawwana ta a ƙarƙashin tafiyar Talmudil Babili, Talmudu ta Babila, ba a ƙarƙashin tafiyar Alƙur'ani ba a wannan yankin. To ita kuma Jamhuriyar Musulunci Iran ita ce dama kowace sakafa da za a kawwana zai zamo a can inda za a kawwana ta akwai markazi, akwai center. China zai zama tana da center ta, India zai zama tana da center ta, ko duk dan wannan sakafa can zai anso madadi. Orthodox zai zama suna da center su, Afirka ma dole za a yi center. To in za a kawana sakafa musulunci, zai zama dole akwai center da nan ne za a anso madadin nazariyoyi da suka yi daidai da musulunci da kuma musulmai din. To sai aka yi sa'a tun daga 1979, bayan samun juyin juyin halin musulunci na Iran, ba a yi wata ƙasa da take da ƙaƙƙarfar sakafa da ta yi daidai da addininta da tarihinta da ƙiyam ɗinta da yarenta da al'adunta da geografiyarta da tattalin arzikinta ba a duk duniya irin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To tsoron da suke ji, sauran ƙasashen Larabawa da na musulmai su kalli Iran a matsayin samfuri su yi kwafi. Idan suka kwafi Iran, Iran ta zama markazin da za su dinga kalla suna ɗaukar irshadin kawwana saƙafa ta musulunci wadda za ta cure musulmai ta dunkule su, domin nan gaba kaɗan zai zamo duk wata ƙasa da ta fi kusa da wata ƙasa ta gefen abin da ya shafi jinsiya da addini da al'ada da yare da tarihi, to za su haɗa hannu wajen yaƙar wanda ba su ba. Ba yadda ake yi yanzu ba, duk ƙasar da ta fi kusa da ƙasa ta gefen ideology, misali in ƙasa na da dimokuraɗiyya, wacce na da dimokuraɗiyya, ko 'yan ƙasanci, wacce 'yan ƙasanci, za ga suna haɗewa, suna tarayya, sai su yi taron dangi su farma ƙasar da bata da wannan ideology ɗin. Waɗannan yaƙoƙin da za a yi na yanzu ba irin su ba ne. To wannan ne babban haɗarin da suke gani Jamhuriyar Musulunci ta tattara, wato ita ce markazi da zai dawo da iko da ƙarfi na sakafar musulunci ƙarƙashin tafiyar Alƙur'ani. To wasu musulmai su gano haka, shi yasa suke raba ka mallaka a cikin musulmai, kuma suke ƙarfafa Isra'ila. To abinda ba su sani ba shine ko sun yi muhawala su biliyan bisa biliyan, Allah ba zai yarda ba face sai ya cika hasken shi. Tunda dama an kawo bil'adama ne a matsayin halifa a doron ƙasa, kuma ko da za a kawo sakafofi wanda tafiyar sakafofi ya fi daidai da mutum fiye da tafiyar ideology ɗin yammatanci, to duk sakafa da ta fi dacewa da bil'adama da kuma asalin shi, duk sakafa da za ta fi hidima da ruhi da yadda da gobe, duk sakafa da za ta fi yadda akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar, to ita ce sakafa da za ta fi karɓuwa a duniya. Da kuma babu irin sakafar musulunci. To kuma ko sun ko sun so, wannan shine abin da zai falkar da duniyar musulmai, ita kuma ta falkar da sauran duniyoyi da izinin Allah.
Da saka alkhairi.
Fatan mu shine Allah ya falkar da musulmai kuma ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara akan wannan gagarumin aiki da ta ɗauka, kuma ya kawo mana ƙarshen yammatanci da kuma yammatawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.